Taskar VOA na wannan makon za mu leƙa jihar Kaduna a Najeriya. Jama'a daga ko'ina a faɗin Najeriya na ci gaba da nuna alhinin rasuwar Alhaji Shehu Idris bayan ya yi fama da jinya. A jamhuriyar Nijar, ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 70 tare da lalata gidaje da dama. Muna kuma tafa da rahoto game da wani mai zane-zanen ƙawa a Kaduna a shirin casu, wato zangon shakatawar Taskar VOA. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafa da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To mutane da dama a Najeriya na ci gaba da nuna alhinin rasuwar sarkin na Zazzau Alhaji Shehu Idris. Abokin aikin Sani Sha'ibu Malumfashi, wanda ya halarci jana'izar sarkin, ya aiko mana da wannan rahoton.
Marigayi Alhaji Shehu Idris, wanda aka haife shi a 1936 a Zaria, ya zama Sarkin Zazzau ne a watan Fabrairu 1975 bayan rasuwan sarki na wancan lokaci. Kafin ya zama Sarkin Zazzau, Alhaji Shehu Idris malamin makaranta ne kuma headmaster. Daga nan kuma a 1960 ya zama sakataren Sarkin Zazzau Aminu. Kana daga bisani aka naɗa shi sakataren hukumar NA ta Zaria a 1973. A shekaru 45 da ya yi a matsayin Sarkin Zazzau na 18, ƙasar ta sami ci gaba ta fuskar ƙaruwar hukumomin mulki da taimakon talakawa da marayu tare da gina masallatai. Rashin lafiya da ya kasance ajali a gare shi ya fara tsanani ne a shekarar bara. Dubban mutane ne dai suka halarci jana'izar tashi a ranar Lahadi a Zaria, kuma da damansu sun bayyana wa Muryar Amurka irin girman rashin da aka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wani kalma da muke da ita fiye da wannan, sai dai mai addu'ar Allah ya gafartawa wannan uba gare mu da muka rasa da al'ummar Zazzau da Kaduna da Najeriya baki ɗaya. Yadda aka ga al'umma da sauran sarakuna yan uwa sun taru a nan, shi ya tabbatar da irin zama da aka yi, irin gudunmawa da aka bawa addinin Musulunci. Muna addu'ar Allah ya jaddada masa rahama da dukkan magabatan mu baki ɗaya.
Amin, amin, amin. Amin. Amin.
Allah ya ba mu ikon kwatanta aiki da suka yi na alkhairi.
Amin. Amin.
Muna yi ma Allah godiya da ya ba mu shi ya zama dattijo mai haƙuri, mai son mutane, mai taimako, mai riƙe marayu, mai son addini, gina masallatai, makarantu. Ni yanzu a matsayina na kasance ko takarda na ɗauko ba zan iya tuna abubuwa da yi na alheri ba. Haka muna ƙara addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ga wannan taron jama'a, Allah muna roƙonka Allah ka sa an yi a tafi a cikin nasara. Allah Ubangiji muna roƙonka ka gafarta masa dukkan kurakuransa wanda ya sani da wanda bai sani ba.
Rashi ne musulmi suka yi, ba mutanen ƙasar Zazzau kawai ba. Wannan bawan Allah ya yi jagoranci na al'umma bisa ga adalci, kuma muna fata insha Allah ya gama lafiya. Saboda haka ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mashi.
To Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Kuma al'umma da ta yi rashin wannan babban mutum, Allah ya ba mu hankulin wannan rashi.
Amin. Sarki ya gafarta masa, ya yafe masa. Wannan rashi da aka yi an wa al'umma ne gaba ɗaya. Saboda haka idan jagora ya bar duniya, to dukkan waɗanda yake jagoranta su suka yi hasara. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mutuwa ta zama hutu gare shi. Allah ya sa aljanna ta zama makomarsa. Allah ya kyauta abin da ya bari. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki in zai karɓi ranmu ya karɓi ranmu muna masu imani.
Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga birnin Zazzau a Najeriya.
To har yanzu dai muna a Najeriya, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da nuna rashin jin daɗin su game da ƙarin farashin kuɗin man fetur da kuma kuɗin wutar lantarki a daidai lokacin da ake fuskantar matsin tattalin arziki sakamakon annobar coronavirus. Amma mahukuntan Najeriya sun ce an ɗauki wannan matakin ne don alfanun 'yan Najeriya. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu.
Masu zanga-zanga kenan a lokacin da suke tasowa a kan hanyar su ta zuwa babban kamfanin da ke kula da harkokin wutar lantarkin ƙasar a Abuja. Masu zanga-zangar na son a soke matakin da gwamnati ta ɗauka na ƙara farashin wutar lantarki da na litar man fetur. Ƙarin da gwamnatin ta yi a wannan watan ya kusan ninka kuɗin wutar lantarki, jim kaɗan kuma bayan haka ta cire tallafin mai, lamarin da ya sa farashinsa ya yi tashin goron zabi.
It is anti-human, it is undemocratic, it is anti-people, and it's
Wannan ai rashin imani ne, ba haka tsarin dimokuraɗiyya yake ba. Irin waɗannan matakai suna ƙara wa 'yan Najeriya wuya ne kawai, a daidai lokacin da muke ƙoƙarin farfaɗowa daga irin illolin da cutar coronavirus ta haifar, inda mutane da dama suka rasa ayyukansu da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Ta yaya ake so mu rayu? Kasuwancin mutane da yawa a nan sun dogara ne da wutar lantarki da man fetur. Sanadiyar annobar COVID-19, an rufe wasu daga cikinsu yayin da wasu suke ta tangal-tangal. Amina, wacce take da wani kamfani da ke samar da ruwan sha na kwalba a wajen birnin Abuja, ta ce ƙarin kuɗaɗen da aka yi zai yi wa kasuwancinta illa sosai.
All the capital we inject, it will go back to diesel.
Uwar kuɗin duk za ta ƙare ne a siyan man fetur. Saboda haka ba wata ribar da muke samu, domin idan za mu raba ruwan kwalban dole sai an saka mai a mota. Sannan muna amfani da fetur da diesel ne wajen kunna janareton da za mu yi amfani da shi.
We use petrol and diesel to power the generator, to power our generator to produce.
'Yan Najeriya da dama na zargin hukumomi da nuna rashin tausayi kan irin wahalolin da suka shiga sakamakon annobar COVID-19. Amma hukumomin sun ce ƙarin wutar lantarki da cire tallafin man fetur za su ƙara inganta fannin samar da hasken wutar. Sun kuma ce matakin zai sa a samu wadatar mai a koda yaushe a cikin shekara, ko da farashinsa zai riƙa hawa yana sauka. Masani kan harkokin wutar lantarki Odion Omonfoman ya ce yana goyon bayan matakin gwamnati saboda annobar COVID-19 ta rage yawan kuɗaɗen shiga da ƙasar ke samu.
Crude oil prices, our main earner, has been quite low. So the Nigerian government is simply struggling for revenues to balance its budget and therefore cannot afford subsidies PMS.
Farashin ɗanyen mai, wanda ya kasance babban hanyar da Najeriya ke samun kuɗaɗenta, yana faɗuwa. Saboda haka, Najeriya na ƙoƙari ne kawai domin ƙara kuɗaɗen shigar da take samu don a samu kuɗaɗen aiwatar da ayyukan da ke ƙunshe a kasafin kuɗin da aka yi, saboda ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin mai ba.
So it's a step in the right direction. In my view, it's unfortunately a necessary pain that we have to
Don haka a ganina wannan matakin ya dace. Duk da cewa ba abu ne da zai yi wa da yawan mu daɗi ba, amma haka za mu yi haƙuri.
take.
Najeriya ta kashe aƙalla dala biliyan 22 a cikin shekaru 10 da suka gabata wajen biyan kuɗaɗen tallafin mai. Sannan ga kuɗaɗen da hukumomi ke kashewa wajen samar da wutar lantarki, inda suka yi asara wajen raba ta ga al'ummar ƙasar. Ƙwararru sun ce za a yi amfani da kuɗaɗen tallafin da ake kashewa don yaƙi da annobar coronavirus. Amma masu zanga-zangar sun yi ƙememe, sun ce sai hukumomi sun lashe aman da suka yi.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Hi, hi, you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimwewo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani Baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me, where did you come from?
Babombeni bakaunda mu chalo chesu. Babombeni bamakasa mu chalo chesu. Babombeni ba.
Ambaliyar ruwa sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da kuma tumbatsar kogin Isa da ke jamhuriyar Nijar ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 70, sannan kuma dubban mutane suka rasa gidajensu.
Wakilin Muryar Amurka Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Yamai.
Sakamakon baya-bayan nan na hukumomin jamhuriyar Nijar ya nuna cewa garuruwan ƙasar 714 ne ambaliyar ruwan ta shafa. An kuma samu mutuwar mutane 71, sannan kimanin gidaje 33,000 ne suka ruguje. Bayan haka ambaliyar ruwan ta lalata filayen noma da suka kai eka 9,000 a duk faɗin ƙasar. A nan birnin Yamai kogin Kwara ko Isa ne cika ya batse, al'amarin da ya sanadiyar rasa muhallin dubban mazauna unguwannin da ke maƙwabtaka da kogin, musamman ma waɗanda ke cikin shirin Yamai ta biyar.
Bandahara ngano haro sintinga furanda.
An fara ganin ruwan ne daga gabas, sannu kuma a hankali ya mamaye sauran unguwanni. Yanzu haka gidaje da dama ne suka ruguje sakamakon wannan ambaliyar ruwa, gashi kuma ruwan na ci gaba da ƙaruwa.
Wannan lamarin da ya tilasta wa mazauna unguwannin da ke cikin shirin Yamai ta biyar neman mafaka a cikin makarantun boko. To sai dai sun koka da wasu matsaloli.
Muna cikin wani hali na kakanikayi, wannan makarantar ta cika makil da mutane, ko barci ba ma samun yi saboda ba wuri. Ga matsaloli barkatai, ba makewayi, muna kuma buƙatar gidajen sauro da abinci.
Tuni dai hukumomin birnin Yamai suka keɓewa waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa wani makeken fili a wani ɓangare na shirin Yamai ta biyar.
Lalle mun zo mun yi ziyarar fili, na gani babban hili ne akan tudu yake, akan fako yake, ba shi da matsala ko kaɗan. Kuma da akwai kare-kare da yawa wanda zai kumshi mutane wanda aka musu ambaliya, kuma wanda ma waɗansu daga bayan suna so suna iya zuwa su zamna. Amma babbar matsalar shi menene? Ruwa. Kun san wannan hilin da akwai shi tun yau da shekara 10. To mutane ba su gaugazawa su zo su zamna a nan gurin tun da matsalar ruwa ke da akwai. To amma yanzu tunda gwamnati ta fuskanci wannan ƙalubale da ya sami wannan mutanen na ban ruwa, don dole ne gwamnati ta ɗauki mataki na gaugawa wanda wurin nan za a iya zama a gurin.
A nan birnin Yamai unguwannin da ambaliyar ruwan ta shafa sun hada da Kirkisai da Lamorde da Karage da dai sauransu. Sannan a wasu garuruwan Nijar da ke cikin yankunan Doso da Tawa da kuma Agades. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. Don ƙarfafa dimokuraɗiyya da kuma kare haƙoƙin bil'adama, ƙungiyar Transparency International ta ƙasa da ƙasa ta shirya wani taro a Birnin Konni na jamhuriyar Nijar gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Daga Birnin Konni, wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya bayyana cewa batun cin hanci da rashawa da kame da tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba da kuma azabtarwa na daga cikin batutuwan da aka tattauna a wurin wannan taron.
A garin Birnin Konni matasa 25 ne ƙungiyar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya Transparency International ta ba horo domin kawo nasu ƙoƙari don yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a.
Wannan horon ya zo ne a da ƙarƙashin wani proje da muke nan ga jagoranci. Proje ne wanda wannan ƙungiyar da ake ce ma Oxfam take ba da tallahi don mu isar da shi. Proje dangance da sabon salo na mulkin demokaradiyya da kuma kare haƙƙin ɗan adam. Wannan gurin namu guri ne na a matsayinmu na ƙungiya ta duniya gaba ɗaya, ko in ce ƙwararra dangance da tahiyar da irin waɗannan abubuwa na ƙungiyoyi. Mu za mu ba da kamar goyon bayan mu ga sabon ƙungiyoyin da ke tashi nan ƙasar Nijar saboda su samu su bunƙasa, su wallafa abubuwan da ya dace bisa ga irin abubuwan da kashi na zana maka baya.
A wurin wannan ba da horo da ya shahi ƙungiyar matasan Ajiden ta jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ta Transparency International da ta samu tallafi da Oxfam da Danida ta an karar da matasan game da wuce iyaka da jami'an tsaro ke yi a wani lokaci da zaran sun ka tsare wani mutum da ake tuhuma da aikata wani laifi.
Ita ga dai horo na yau abin da ya kumsa shine cewa da garravi, abin da ake cewa da Hausa hokewar da ake mutum in ana zargin shi da wani abu tun bai kai ga liƙewa ba, shine wanda ake yi ga bakin kwamseriya. To wannan ya kamata a ce mutane sun san menene haka nan, kun bayan menene haka nan kin wani inci mutum yake da bisa ga wannan abubuwan, tunda a dunkule ne ake yin abun. Mutane ba su da Ba su samu ba a musu wayewa kai ba bisa ga wannan abubuwan, ba su san abubuwan da wannan abubuwan suka kusa ba. Kun bayan wannan, bisa ga tsaron mutum kakin a liƙe shi, akwai wanda ake cema detention preventive, shi ko wanda ake kai mutum gidan kaso, tunda bayan commissariat gidan kaso ake kai mutum, ko wanda ake kai mutum gidan kaso ba tare da an mai shari'a ba. Shi ko wannan mutumin yana da intuttuka ba ɗaya ba biyu ba uku ba, intuttuka da yawa gare shi, tunda har yanzu bai tabbata ɗan kaso ba.
Su dai irin waɗannan miyagun ɗabi'u na daga cikin miyagun halayen da suka mayar da Afirka a matsayin ta baya ga dangi, wanda ake son a jawo hankalin matasa don su an karar da sauran jama'a da su kiyaye irin waɗannan halaye. Haruna Mamman Bako na Birnin Kwanni, taskar VOA daga Birnin Kwanni a jamhuriyar Nijar.
Kafafen sadarwa na zamani na cire hotunan bidiyon da ta yiwu su zama da mahimmanci wajen hukunta waɗanda suka aikata manyan laifuka, a cewar wani sabon rahoto na ƙungiyar Human Rights Watch. Kamfanonin Facebook da Twitter da kuma YouTube na cire abubuwan da suke gani na ɓatanci ne ko kuma sun saɓa wa doka. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce ana ɓatar da hujjoji ta yin hakan. Ga fassarar rahoton Henry Ridgwell.
Bindigar harba makami mai linzami na Rasha da masu gabatar da ƙara suka ce an yi amfani da ita wajen harbo jirgin Malaysia MH17 a 2014. Ƙungiyar Bellingcat ta samu bidiyoyi a wasu shafukan sada zumunta, waɗanda tawagar masu bincike na ƙasa da ƙasa da ke jagorantar binciken ta yi amfani da su a matsayin shaida. Rasha dai ta musanta hannu a ciki.
What we know from Bellingcat is at some point in the later stages of the investigation, they went back to look at the sources, some of the social media posts that they'd used to substantiate their investigation, in order to provide that to judicial authorities in the Netherlands.
Ta ce abin da muka sani daga ƙungiyar Bellingcat shine a matakan ƙarshe na binciken sun koma sun duba inda aka samo bayanan wasu daga kafafen sada zumunta waɗanda aka yi amfani da su wajen binciken da miƙa su ga hukumomin shari'a a Netherlands.
And at that point, the content had come down.
Daga wannan lokacin aka cire bayanan. Shaida da ake samu da kafafen sada zumunta ta taka rawa a wasu binciken masu yawa, kamar bidiyoyin da ƙungiyar Amnesty International ta gano da suka nuna yadda sojojin Najeriya ke cin zarafin 'yan ƙungiyar Boko Haram lokacin da suke yakar su. A wani sabon hotonta da aka yi wa taken "Video Unavailable", ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi gargaɗin ana goge shaidu masu muhimmanci.
What we started to notice in the last few years, particularly since 2017, is that we see a video of, let's say, soldiers executing someone or an ISIS propaganda video, and 15 minutes later, an hour later, we went back again, suddenly gone.
Ta ce abin da muka fara ganowa 'yan shekarun baya, musamman ma a 2017, shine muna ganin bidiyo kamar a ce soja yana kashe wani ko bidiyon farfagandar ƙungiyar ISIS, kuma daga bayan mintuna 15 ko sa'a guda idan muka koma sake neman sa sai mu ga ya ɓace. Kamfanonin sada zumunta sun faɗa wa ƙungiyar Human Rights Watch cewa doka ta buƙace su da su cire duk wani abin da zai haddasa faɗa ko ta'addanci da tashin hankali. Kazalika wasu mutanen na amfani da manhajoji wajen cire abubuwan da aka wallafa.
Nowadays, these algorithms are so effective that they are taking down content the minute it gets posted.
Ta ce a wannan zamani manhajoji na da tasiri sosai wajen cirewa da zarar an wallafa.
So no user ever actually gets to see that content before it comes down.
Saboda haka babu wani da zai ga abin da aka wallafa kafin a cire shi. Wannan ya haɗa da hukumomin tsaro da ke gudanar da binciken laifuka. Kotun ICC ta bayar da sammacin kame na farko a 2017 wanda ta dogara da shaidar da aka samu a kafafen sada zumunta kan Kwamanda Muhammad Al-Werfalli, wanda aka zarga da kashe wasu mutane a Libya. Ƙungiyoyin fararen hula kamar Syria Archive na amfani da hotunan kafafen sada zumunta domin ajiye bayanan laifukan yaƙi, ciki har da amfani da makamai masu guba.
What we're calling for is the creation of some kind of
Ta ce abin da muke kira shine a samar da wani tsari na duniya kamar kundin ajiye bayanai. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce tana magana da kamfanonin sada zumunta kan samar da wani kundin ajiye bayanai. Kamfanin Twitter ya ce ba zai iya baiwa ƙungiyoyin al'umma damar samun bayanan mutane ba, ba tare da takardar izinin doka da ta dace ba. Kamfanonin Facebook da YouTube ba su amsa buƙatar Muryar Amurka ba na yin tsokaci ya zuwa wannan lokaci na haɗa wannan rahoton.
To har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA, nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook. Mai yiwuwa kamfanonin jiragen sama a Afirka su kwashe shekaru har zuwa 3 kafin su farfado daga illolin da annobar COVID-19 ta janyo, mai alaƙa da hana zirga-zirgar jiragen sama, a cewar wani daga ɓangaren sufurin jiragen sama.
Amma ƙalubalen da ƙasashen duniya ke fuskanta ya sa ɓangaren sufurin jiragen sama sake sabon salon yin abubuwa. Ga fasarar rahoton Anita Powell daga birnin Johannesburg.
Harkokin kamfanonin jiragen sama a Afirka sun tsaya cak yayin da ƙasashen duniya suka rufe iyakokinsu domin daƙile yaɗuwar coronavirus. A yanzu da ƙasashe ke shirin buɗewa, hakan ba yana nufin kamfanoni za su ɗora daga inda suka tsaya ba ne, in ji masana. Tun a watan Maris, rayuwar mutane kusan miliyan 3.3 da suka haɗa da matuƙan jirgi, da injiniyoyi, da makanikai, da masu taimaka musu ta shiga tsaka mai wuya, yayin da kuɗin shiga ke yin ƙasa kuma makomarsu babu tabbas. Shugaban wata ƙungiyar kamfanoni a Afirka ya ce, al'amarin babu kyau.
By the middle of April, you had scheduled air traffic down at 90.
Ya ce a watan Afrilu, tafiye-tafiyen jiragen sama ya yi ƙasa da kashi 95 cikin 100, ƙasa da yadda yake a watan Fabrairun shekara ta 2020. Saboda haka dole ne kamfanonin jirage su shiga tanadin kuɗi. Dole su fito da tsarin da zai sa su rage kashe kuɗi. Ɗaya daga cikin muhimman hanyoyi da za a rage kashe kuɗi shine ɓangaren ma'aikatansu. Lamarin ya shafi matuƙin jirgin sama Carl Bolweg kai tsaye. Ana gab da Afirka ta Kudu ta sanar da kulle ƙasar. Matuƙin jirgin ya yi sawu na ƙarshe ga kamfanin jiragen saman na Afirka ta Kudu. Ya yi imani cewa aikin da ya kwashe shekaru yana yi ya zo ƙarshe a wannan rana.
It was on the 15th of March.
Ya ce a ranar 15 ga watan Maris ne.
Yeah, so, yeah, actually, I didn't know that it would have been my last flight.
Haka ne. I, lallai. Ban san wannan ne sawuna na ƙarshe ba.
And where did you go?
Ba zan iya tuna inda na je ba.
Oh, I can't remember now. I was hoping you wouldn't ask that question.
Ban ɗauka za ki wannan tambayar ba.
I think it was,
Ina zaton.
I'll have to check in my logbook.
Sai na duba littafin da na sa hannu. Amma Zeugenthal ya ce wannan zai iya kasancewa wata dama ce ga ɓangaren sufurin jiragen sama don yin canje-canje masu amfani. Ya ce wasu kamfanonin jiragen kamar Ethiopian Airlines sun mayar da jiragen fasinjojinsu zuwa na jigilar kaya. Ya ce kamfanonin jiragen sama suna duba yadda za su inganta ma'aikatansu ne. Ya kuma ce a watanni masu zuwa, fasinjoji su sa ran kamfanonin jiragen za su rinka bibiyar su.
There's got to be a lot of marketing and convincing of the passengers.
Kamfanonin za su ƙara ƙaimi wajen kasuwanci da jan ra'ayin fasinjoji cewa babu wata matsala yin tafiya a jirgi. Kuma haka zai sa a samu ragowar farashi daga farko-farko. Ya yi hasashen cewa zirga-zirgar jiragen sama na cikin gida a Afirka ta Kudu za ta farfado zuwa tsakiyar shekara ta 2021. Amma zirga-zirgar ƙasa da ƙasa kuma sai zuwa shekara ta 2023. Masu jiran gawan shanu kuwa su ne sababbin ma'aikata kamar mai koyar da tuƙin jirgi Kelly 'yar shekara 28.
I think we are very adaptable.
Ta ce, ina gani ɓangaren sufurin jiragen sama yana da saurin farfadowa. Idan aka dubi harin ranar 9 ga watan 11, mutane sun shiga cikin tsoro. Amma daga baya ɓangaren sufurin jiragen saman ya farfado bayan wasu 'yan shekaru. Ina gani abin da zai faru kenan ma yanzu. Za mu farfado. Kuma idan haka ya faru, ta ce, sai inda ƙarfi ya ƙare.
To masu kallo, bari makarantar muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi muku ita ce, wani abu guda ne daga cikin ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta yanzu za ku fi so gwamnati ta mayar da hankali don shawo kan shi? Ga kuma yadda kuka amsa mana. To amsar mu ta farko ta fito ne daga wurin Haris Alkanawi Goron Maje, inda ya ce, VOA Hausa, bukatan da al'ummar ƙasar Najeriya ke da su ga gwamnati suna da yawan gaske, amma kaɗan daga ciki akwai batun inganta harkar tsaro, sannan kuma a rage kuɗin man fetur. Sai kuma amsar Fatima Hamdani daga Sokoton Najeriya, inda ita kuma ta ce, sha'anin tsaro, saboda rashin tsaro a ƙasar Najeriya sai ƙara ta'azzara yake yi. Fatan dai Allah ya kawo mana mafita ya kuma tsare mu da tsarinsa. Sai kuma Rukayya Ango Ango wacce ta ce, tsaro da tsadar rayuwa. Amsar mu ta gaba ta fito daga wurin Nana Kaga wacce ta ce, tsadar kayan masarufi da kuma rashin tsaro. Sai Abdullahi Ahmed Abdullahi Ahmed wanda ya ce, tsaro da kuma matsalar ambaliya ta ruwa, irin yadda gadoji suka yanke a wasu wurare a cikin Najeriya. Ita kuma Rashida Mamman Lau cewa ta yi, gaskiya muna fama da tsadar rayuwa musamman abinci.
To a yau amsar mata ƙarshe ta fito ne daga wurin Ibn Abdullah Bujude, wanda ya ce, "Ina bawa gwamnatin Najeriya shawara a gaggauta farfaɗo da matatan mai da muke da su, don hakan ne zai sanya mai ya zo a farashi mai sauƙi." To amsoshin kenan. Mun gode masu kallo da sauraron mu. Ku ci gaba da amsa mana tambayoyinmu.
To madalla, yanzu kuma sai zangon shakatawar Taskar VOA. Heather Maxwell, mai gabatar da shirin kaɗe-kaɗen Music Time Africa na Muryar Amurka, ta leƙa duniyar zane-zanen launuka, musamman duniyar Clement Colors, wani ɗan Najeriya mai zane-zane. Ta yi hira da shi ta yanar gizo a ɗakin zane-zanensa da ke Kaduna, inda kyawawan abubuwa da batun cin hanci da rashawa da ma cin zarafin da ya shafi lalata suka zama batutuwan da shi da ɗalibansa ke dubawa. Ga abin da Clement ke cewa.
Ina yin painting da safe, ina yin painting da rana, ina yin painting da dare, kuma bana gaji. Beauty kawai, in abu na da kyau yana burge ni. Kai, ko da mace ne na gan ta mun kyau, zan dawo in zauna da kyau in yi tunani me yasa macen nan tana da kyau, sai ka ga na shiga yin painting. Sunana Clement Colors, kuma ina zama a nan garin Kaduna ne, nan Najeriya. Na san zan zama painter tun daga ranar da na fara koyon aikin nan, sai na gan gaskiya fa ina aiki mai kyau mutane suna so. Ba wai na yi art din ba ne a makaranta, ni dai kawai na dai koya wannan sana'a ne kawai as in ta jin daɗi ne ta nawa. Ni na karanta mathematics ne kuma na BSc ne a can garin Maiduguri. Akwai wani painting dina da na yi, ina kan yin shi ma ban ma kare shi ko ba ma. Wannan painting na rufe bakina da naira, na rufe shi da 1,000. To painting nan in ka gan shi za ka san cewa painting idan ka rufe kanka, ka rufe bakinka da 1,000, that means an hana ka yin magana kenan. To don ba ka yin magana, abubuwan da suna faruwa, ba ka yin gaskiya, ba ka faɗa gaskiya, to duk abubuwan da suke kusa da kai za su mutu don ba ka faɗa abin da ya dace. Sai kuma saboda ka rufe bakinka da 1,000 nan, 1,000 nan ba ta ciyar da kai ba. Me za ka siya da 1,000 ma da wai zai kai ka har abada? Sai kuma akwai wani painting da na yi na issue of wai rape case da ake yi ɗin nan. Tun last year na yi painting nan, na gaya ma mutane da cewa issue na rape case ɗin nan gaskiya za ta karu kuma za a same shi da dama a wannan shekaran. Sai gashi kuma ya zo ya faru, amma mutane kuma ba su ɗauki painting nan serious ba time da na yi maganan nan. To painting nan na gaya ma ya burge ni sosai. Yanzu haka dai a nan studio dina mu muna koyas ma mutane ne yadda ake yin art. Akwai masu iya yin drawing, akwai masu iya yin painting. In dai kana da interest, kana so ka koya iya yin art, mu muna koya ma mutane a nan cikin studio din. Apart from wai in yi ma mutane aiki su bani kuɗi, mu muna koya ma mutane aikin don su samu sana'an yi nan da gaba.
To madalla, masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku gaba ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.